Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da kaddarawa shi ya gwada muna mulkinmu na ubanmu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zai cika shekara guda kacal. Babban abin shawa da mai tambaya ya tambaya cewa me muka gani na abin sha'awa da abin burgewa ga wannan mulki. To, alhamdulillahi, babban abin sha'awa da abin godiya ga Allah shine cewa duk wanda a jihar Kebbi, duk ɗan jihar Kebbi wanda ya sa abin da aka ce ma jihar Kebbi, wannan tambayar shi na amsa ta tsakani da Allah. A aje ra'ayi, a aje soyayya, a tambayi ɗaya mutum tsakani da Allah, a ƙyale shi, to wallahi dole shi amsa ga tambayi. So amma duk da haka zan ƙara muku wasu 'yan bayanai waɗanda wasu ba ku san su ba, sai an haɗe su. Kaga alhamdulillah, lokacin da aka rantsar da mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu FCNA a matsayin gwamnan jihar Kebbi, shi a gona na farko ga tarihin jihar Kebbi wanda ya zo ya so taki na biliyoyin kuɗi ya ba manoma shi kyauta. Kuma duk wanda a jihar Kebbi shi da yake ga magana, kuma bai iya kawo ma cewa an sai san mai abun nan taki, ya san dai kyauta an ka ba shi. Kuma alhamdulillahi, duk wanda jihar Kebbi ya san irin abincin da mai girma gona ya so ana cikin yanayi na ha'ula'i aka raba shi aka ba bayan Allah shi ma kyauta. Duk da lokacin ma suna ganin sai dai a karya farashi, amma ya ga cewa bari a ba sai kyauta, shi alfanu ga jama'a. So abu na uku, ko da mai girma gona ya zo, muna da matsalar tsaro, abin da ya shahe yankin Kalgo, Maiyama, Koko Besse, Shanga, Yawuri, Zuru, Sakaba, Ingaski, Danko Wasagu, Fakai. So wayannan wurare Allah ya jarabci jihar Kebbi da samun matsalar tsaro a kan, saboda suna da iyaka da Zamfara, suna da iyaka da Niger, kuma suna da iyaka da Niger. So amma duk cikin taimakon Allah, gona ya tsaye tsayin daka, yau duk wayanda a wuraren nan, ku je ku bincika, sun dawo gidajen suna kwana da idanunsu. So abin da ya bani shawa tsakanin da Allah da al'ummar mu shine yadda gona ya raya babban birnin jiha, wanda kullum abin da yake faɗi kenan, cewa jihar Kebbi babban birnin jiha ta kowa ce, don kowace jiha nan shi, kuma ɗan jiha kowane iri na da babban birnin jiha su shiga kuri. So da zarar an tai babban birnin jiha ko aka ga bai gyaru ba, to kai in ka sa abin da haka, in ka tai wata jiha sai ka ji kunya, kun baka faɗin sunan jiha. Amma in jiha ku ka san babban birnin ta ya gyaru, kowane ka tai kana bugun gaba. So alhamdulillahi, kowa nan ya san irin gyaran da mai girma gonan jihar Kebbi ke wa babban birnin jihar Kebbi. Kuma 'yan jarida kuke kute da kanku ku ɗoka ga tituna nan wayanda ko an ce ma za a yi cikin shekara guda, wala mutum bai yadda. Ga secretariat na wadda aka basuwa, ga aikin ƙasar Yawuri na wanda aka basuwa, ga ayyuka nan barkatai. Ko ina babu inda ba a taɓo ba na sha'anin abin da sha'anin ayyukansu. Irin ƙasar Yawuri an taɓo, Zuru an taɓo, Argungu an taɓa, kuma ga Gwandu an taɓa cikin shekara guda. Wanda yake duk wanda annan ya san tsakani da Allah ba a taɓa gwamnati kawai Kebbi State zuwa yau, duk wanda suka yi da na sojoji hannun hula, wanda ya aikin da Kaura cikin shekara guda ba. Wasu sun yi ayyuka, amma za a ga sai second tenure, ko in za a zaɓi second tenure su fara aiki, in an zaɓe su su isuwa. Wasu kuma sai ma an zaɓe su second tenure sannan su yi aikin. Amma wannan ranar farko da ya sauka daga rantsarsuwa da sai aiki ya kama. Yau ga shekara guda bata koyi da cikewa ba, amma ayyukan da ya ba su ko kidayewa. Kuma abin da kowa ya sani ne, zan taɓa gehen inda na yi ƙarhin in yi magana. Jihar Kebbi jiha ce ta ma'aikatan gwamnati. Ma'aikatan gwamnati kamar su a riƙe da jihar Kebbi, don su a riƙe da kashi 80. Duk wayanda ba su aikin zaka ƙarƙashin ma'aikatan suke, yan kaɗan na a zaman kansu. To alhamdulillah, yau jihar Kebbi ba ma'aikacin da zai ɗaga hannu ya ce yana biyan gwamnatin jihar Kebbi sule guda. Albashi dai an biya kan kare, Kuma kuna ji gona na faɗi, kuma kullum ya hau mumbari ya faɗi. Shi yana wata na 6 zuwa 7 shina biyan albashi kayan ma a tafi da rashin kuɗin jiha. Kuma duk inda ya taru shina faɗin wannan. Kuma wallahi haka wannan magana take. Abu na biyu, ya biya kuɗin hutun ma'aikata cikin shekara guda so biyu. Kaga ba ko na shekara guda biya nashi ba, ya biya so biyu. Abu na uku, wayanda suka bar aikin gwamnati, wanda ake kira da retirees, masu gratuity, tun da sanda ya zo har wayanda ya isko har zuwa yau an biya kowa. Ya akwai mutum guda da ka bin gratuity zuwa watan Fabrairu shi zo shi wani. To sannan kuma gona ya zo da tsarin da duk wanda an musulmi mai imani dan jihar Kebbi zai so shi kuma zai ji daɗin shi, cewa kana ritaya, watan da ka yi ritaya wani wata insha Allah sai a biya ka. Inda da mun sani tun kawai jihar Kebbi pensioner suna zuwa har masallacin Idi suna addu'o'i, suna koke-koke, ɗiyansu na ɓacin gwamnati, su ma suna ɓaci don ba a biya su hakkinsu ba. Amma yau da sanda gona ya hau zuwa yau, kafin ma shi hau da abin da ya isko, duk wanda ka ce ma wanga ya ritaya ma'aikacin gwamnati na ba mutum guda da ba a biya ba. Kuma bayan ya gama biyan wayannan basukan ya zo wata dut ana ɗiba, ko kamar yanzu ba muna watan 5 ba, to duk wanda ya ritaya a watan 4 dama sai watan 6 ritaya ta za ta ƙare. To watan 7 na shigowa za ka ga an biya shi, don akwai 3 months notice. Dama kana da albashin wannan wata 3. To kahin albashin pension kashe, albashin kashe yanke, ka shiga pension na wata na 4, ana biyan ka pension kuma ana biyan ka gratuity lokaci guda. To kaga babu taimakon da ya wuce irin wannan. An taimaki dattijo, an ba shi kuɗin shi, kuma ɗiya ne an taimaki babansu. Amma mutum ya zo shi ritaya shekara 35, shi shekara 2 ba a ba shi kuɗi ne ba, za a yi a zauna lahiya? Ko a bashi shi? Mun san lokacin da shekarun baya aru aru da suka wuce 20,000 20,000 aka bani suka yi ritaya. Haka za a wasu 40,000 har a gama biya, ba su musu wani komi ba. Ko wasan tun daga 2010 zuwa up 20 kaza dai ga sunan barkace kai, tun daga ma na mu ce 95 haka ake ta yi har lokacin da aka riƙa siyasa puli 99 zuwa yau. To sai wannan lokacin ne Allah ya kawo a biya ma'aikaci cikin wata ukun da zai ritaya, wata na huɗu da zai shiga na ritaya an bashi kuɗin shi. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, abu ne wanda ya kamata mu haɗe shi domin al'umma su sani. Kuma I'm in position na yin faɗuwa gama ga don yana da hujja a kanta kuma yana tabbaci a kanta. So abubuwan da muke roƙo ga Allah, wannan bawa nashi Allah shi mai jagoranci da kanshi, Allah ya shige mai gaba da kanshi, Allah shi aza shi bisa ga daidai, Allah ya shirka hannayensa shi aza shi bisa ga daidai. Abunda duk ba taimakon jihar Kebbi zai yi ba, kada Allah ya ba shi ikon yi. Abunda duk zai taimaki jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi, Allah ya sa mai so ne ya ba shi ikon yi. So ina ba ku tabbaci tsakanin da Allah, wa'annan abubuwan da muka gaya muku abubuwa ne na bayyane, kuma 'yan jarida kuke, kuna da hakkin ku bincike abin da mun ka faɗi, ku tabbatar da shi. In muka faɗi abin da ba shi ba, ku yaɗa cewa rana kaza mun hira da wani abu kaza da ce mana ba haka yake ba.
A ranka da akwai ma abin da so dan tuntuɓo da cewa kasancewan ka jagoran al'umma, ya kamata a taya jama'an nan da gwamna ya wani taimako godiya, ko da abin ya wuce godiya sai dai tayawa addu'a. Domin ranka da idan muna iya tunawa kwanan baya sun da aka ce kuɗin aikin hajji sun hau sun tasan miliyan 8, aka ce a kawo cikon miliyan 2 a wannan lokacin. To na tabbatar ba don Allah ya kaddara mai girma gwamna ya tunani da hangen nesa ba, ya cika musu miliyan guda guda su samu rabi, su kuma su cika, da kila wasu na fasa zuwa Makkan nan.
To alhamdulillah, kamar da kace, da yake shi gonan mu gonan jihar Kebbi ne kuma gonan talakawa, bai tsaya tunanin mutum ya cika ba. Abin da ya fara tunani shi fara ba da nashi gudunmuwa. Ta ya zai rage musu raɗaɗi? Ya ce zai ba kowane alhaji miliyan 1, su kuma su ba da 999,000. To kaga tsakani da Allah, Najeriya kakaf, duk da Kano ba su kai yawan mu ba, ba su ba da abin da gonan mai basuwa ba, kuma mun yi su alhazai. Sannan kuma in ma wani abu ne sai a dibi Kano ta haike bi girma, amma zuciya yi ba. Kaga Allah ya yi ba mu mai zuciya yi.
Bisa ga wani wuri. Shi yasa kullum ka roki Allah shi baka mai son ka, ba wanda haka so. Gona yana son mutanen jihar Kebbi, kuma su aka zuciya ta saboda cikin su ya tashi. Shi ɗaya gonan da na ya fara aiki kuma na ya ritaya jihar Kebbi, kuma shi ɗaya gonan da shina zakkuwa nan shi zauna shi wata guda, ko kai awa ka wuce sai ya haɗu sunanka, saboda malamin makaranta na ya zama garuruwa da dama, kuma yana tare da mutane, kuma shi bai taɓa zuwa, duk da aikin da ta yi waje bai wuce shekara 4 zuwa 5 ba, amma kowane wata na Allah, in dai wata ya kare ko sati 2, duk sai ya zo gida. Amma duk sauran shekara 31 nan cikin garin ga nan cikin shiyoyin ga an ka yi su. To kaga ya san ciwon mutane, ya san kowa, ya san abin da daidai da al'ummar mu. Shi yasa Allah ya taimake mu da ya ba mu shi, an haga shi na abubuwa da dama. Kuma ina kira gare ku jama'a, a ci gaba da wa shugaba addu'a. Aikin gada ya kai, wasu na nan bakin ciki suke ji shi na aiki. To yanzu mutum ne wanda da ya ce ba mu son gwamnati saboda ba ta yi muna aiki. To yanzu kuma an kawo gwamnati mai aiki, kuma kun ce ba ku so ne saboda aiki ɗaya shi kai. To haɗa mini wace irin rayuwa ce wannan rayuwar? Bakin ciki ya bayyana, kuma ku da al'umma ya kamata yau ba sai an haɗa muku ba kusa abin da a daidai. Wanda ya zo baka abinci da safe, ya baka da rana, ya baka da dare, babu dalilin bayan shekara 4 wani na Abuja ko yana Kano bai sai da haka ce, bai sai da haka ce ba, wai ran nan na zai zakkuwa baka abinci don ka zaɓe shi. Amma wannan da an tare da kai, shi an mutum, shi ka son ka, shi ya san ciwon ka, kuma ga shi ya maka. To wannan abun da gone, Allah ya saka mai da alheri. Kuma shi ɗaya gonan da malamai gaba ɗaya na ƙasa suka yi tuƙahin cewa sun tabbatar da in kowa bai biya ba, gonan jihar Kebbi sai ya biya, kuma Allah ya taimake shi ya biya, don taimakon Allah na, don yana tare da Allah. So wannan abun godiya ne gare shi, gare mu, na taimakon da yawa talakawan mu, al'ummar mu, aka rage musu raɗaɗi. Duk da wa'annan kuɗin aikin haji ba jihar Kebbi ta sa su ba, kuɗi ne wanda federal government sa, gwamnati tarayya ke yanke abin da za a biya. Haka kuma kowace jiha za a aiko mata nata. So muna roƙon Allah shi saka mishi da alheri, kuma alhazanmu muna roƙon Allah ya kai su lafiya, mai da su lafiya. Kuma kullum ina nan bisa gari ta, duk wanda ka ga yana bakin ciki da Kaura, wallahi jihar Kebbi a bai su kakka kara haka da wallahi bai son jihar Kebbi. In shi na son ta, aka samu mai gyara. Dori ka ce ba ka son ta don ba a gyara ba, yanzu an zo an gyara, kuma ka ce ba ka so don an gyara. To me haka so a yi maka? Ka ce ba ka son wasu don babu alheri, kuma ka ce wanga alheri ne ya yawa. Ya ka gane su ya zama hasada da bakin ciki. So ya kamata duk ɗan jihar Kebbi, sannan mutane ne waɗanda sun kaga kamar an zo lokaci ya zo na agoge tarihinsu ga siyasance. So in ka san kayan abin ƙwarai, baka gudun abin da za a kai. So ita rayuwa duniya, wanda duk zuciya na son mai kyauta mata, ya kamata ko duk ɗan jihar Kebbi su Kaura ya saka mishi, saboda ya gwada shi shina son jihar Kebbi. Su kuma ba haka suka so ba, abin da suka so a tare Abuja a yi kashe mu raba da shi bai kowa ka mutu a jiha shi mutu, shi ko bai yarda da wannan. To kaga sun ga sun riƙa gononi da yawa da yawa, kuwa abin da ya ga dama, amma shi ya zo ya zauna cikin talakawa, shi wata ɗaya, wata biyu cikin su, kuma ga ayyuka. Sannan aiki yanzu idan kuka kira project project, tun daga nasa da binon ga da sadaka da aka bai na taki da abinci da tituna da abun nan da ake yi na abun nan secretariat da solar solar da yake sa masallatai da ko'ina da bisa hanya da tituna bypass bypass da gidajen sarakuna, duka gasu an gyara da expanding. So wa'annan ayyukan, tsakanin da Allah, aikin da har mutum ya gama shekara 8 na bai yin shi, amma saboda addu'a da zuciya mai kyau Allah ba shi iko cikin shekara guda. So muna kira ga al'umma su kuma su tsaya su kare wannan abun da aka yi musu, su tsaya su gyara abun da aka yi musu. Hakkin su ne in gwamnati ta yi abu, mutane su hakke shi don kada ya lalace. In ya lalace, kafin a dawo a gyara muku shi, kun galabaita. Allah ya sa mu dace. Allah shi wa mai girma gona jagora, Allah shi aza shi bisa ga daidai, Allah ya tsare shi da shirin kowa da shirin kowa. Mun gode.